Wai musulmai, gashi azumi ya gabato.
Kai da ka zo yanzu ƙofar gidana kake ta masifa, kake ta zuba kana faɗa, ni ka taɓa gani na a jikin fasta?
Wallahi tallahi bai dai taɓa yiwuwa ba. Azumi ya doso, sauran kwana nawa azumi? Tsohon shinkafa ta yi tsada, taliya ta yi tsada, gero ya yi tsada. Wannan wace irin rayuwa ne? Wai a haka wai an ce mana wai shugabanninmu, shugaban ƙasa musulmi, mutum shugaban ƙasa musulmi, gwamnoninmu musulmai. Haba dan Allah, kansilolinmu wasu an bada mata wai musulmai. Gashi azumi ya gabato.
Kai da ka zo yanzu ƙofar gidana kake ta masifa, kake ta zuba kana faɗa, ni ka taɓa gani na a jikin fasta?
To amma idan ban ganka a jikin posta ba, duk da ku aka kulle kulle aka kawo muku taliya kuka dafa kuka ɗaura su, gashi yanzu azumi ya doso.
Tun da kake ka taɓa ganin taliya a gidana? Da gero kace, ka ga shugaban da ya raba gero? Da zaka zo kana min wannan masifar, ni ka san halin da nake ciki? Kwana na nawa ba a girka komai a gidana ba. Kai ka isa ka faɗi farashin shinkafa yanzu ba kasuwa kaje ba? Akan me kake wannan masifar ne?
Ya da a ce azumi yanzu ya doso, komai ya tashi, ya damu da rayuwarmu. Ya dan ni idan azumi, ko in ce ya da ai musulman duniya azumi ya gabato. Ya da ai a ce mu ci mu sha.
Naji, ya Ya haƙuri, kwantar da hankalinka.
Mu ci mu sha.
Ba dai iya azumi kake tunani, azumi ya zo ya za ka yi sahur, ya za ka sha ruwa ba?
Eh, kuma dan koyi ma ya tashi, koyi ma ya tashi.
Albishirinka.
Goro.
Mu gaisa, mu gaisa, ya haƙuri, zan ma albishirin yanzu da kyau, za ka yi rawa.
To da ku sauke shi ne.
Ka san Hajiya Hauwa 'yar Nijar?
Hajiya wa wannan baiwar Allah.
To Hajiya Hauwa 'yar Nijar, kuma Hajiya Hauwa 'yar kasuwa, wannan gudunmawar da take bayarwa ta azumi, bana ma lokaci yayi kuma Allah ya yarda.
To me faru?
Za ta ci gaba da ciyar da kowa da watan azumi insha Allahu rabbi. Ana kiran sallah ka je ƙofar gidan ka sha ruwa, ko kuma ka tafi masallacin unguwar ka sha ruwa. Idan ka je da kwanan ka sai an cika mashi da abinci kala kala, saboda dama aikinta ne, kuma aikinta ne aikin Allah. Na farko ba 'yan siyasa bace, ba dan takara ko dan siyasa da ya ɗauki kuɗi ba shi ibata ice ki je ki ci da al'umma. Ba dan takara ko dan siyasa da ya bata haƙƙin wasu ice ki basu. Yar kasuwa ce da guminta take da jininta take yi saboda Allah, kuma take saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bana ma lokaci yayi, ka je ka sha ruwa a gidanta.
Wai tsaya mana, ko dai kunnen ka ne yayi batan ji? Mace ne za ta yi wannan abun? Mace dai mace.
Wallahi tallahi mace ce, kuma yar kasuwa ce. Idan ka ji an ce, ka taba jin an ce Allah ya raya Hauwa a namiji?
Ina.
To mace Hauwa yar Nijar ita ce take wannan abun, kuma mace ce tamkar da namiji.
Kuma a Najeriya, tana Najeriya.
Kai ka gama, ni da na gaya maka kana zuwa mari daga kanta, kwantar da hankalin ka.
Alhamdulillah, Allah ya daɗa shugabannin mutunci da daraja.
Amin. Amin. Amin.
Ita ma Hajiya Hauwa, Allah ya buɗa mata. Allah ya sa kasuwancinta ta haɓaka, ta haɓaka, ta haɓaka, ta rasa ina za ta sa kuɗi.
Ai, addu'a. To haka nake so, ya fi kai kuka, kai addu'a kuma Allah Ubangiji ya ƙara bata miji na gari, ƴaƴanta da ta haifa Allah ya raya mata su, ya mutunta su, ya albarkace su.
Allah sa ta kiranta ban yatta.
Eh, za a yi shawara da ni, za a yi shawara da ni.
A'a, inda kai ne ina ban yadda da kai ba.
Je ka wanke kwanan ka.